Mai sauraro, Assalamu alaikum. Malam, shi sanya zobe a hannu bayan ado akwai kuma ladan da ake baiwa mutum? Nakan ga waɗansu samari suna tara farce a hannu ko a ƙafa. Malam, wane irin kallo addinin Musulunci yake yi wa wannan? Akwai wani yaro da yake zuwa zance wajen ‘yata, amma ban taɓa ganin ya bar hirar ya tafi sallah ba. Menene shawara? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa. Kamar kullum, sunana Habib Ja'far Madobi, wajen amsa tambayoyin kuma tare muke da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
To kafin mu shiga cikin shirin, kamar yadda muka saba, za mu fara da sauraron bayani akan manyan laifuka kamar yadda ya zo a cikin littafin da Imam Zahabi ya rubuta. A yau kuma malam zai mana bayani a game da laifi na uku, wato sihiri.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya aiko shi rahama ga talikai da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah. Babba daga cikin manya-manyan laifuffuka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana mu nisanci manyan laifuffuka guda bakwai masu halakawa, daga ciki ya ce akwai tsafi. Tsafi ko sihiri, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani, Suratul Baƙara, wanda ita ce sura ta 2, aya ta 102, Allah ta'ala ce: walakin na shayatina kafaru yu'allimuna nasa sihira. Sai dai shaiɗanu sun kafirta da suke koyawa mutane sihiri. To sihiri, kamar da aka shina, ko tsafi, wata hanya ce ta neman duniya, ko ka samu duniya ko ka nakasta wani. Da haka malamai sun yi ittifaki akan haramcin yin sihiri, har wasu ma sun kafirta masu yin sihirin, wasu kuma sun ce sihirin ne akwai wanda yake kai mutum zuwa ga kafirci, akwai kuma wanda yake kai mutum zuwa ga fasikanci. Hanyoyin da aka gano ana ƙullawa mutane sihiri hanyoyi ne guda tara. Akwai sihiri na farko wanda ya zo Alƙur'ani, Allah ya gaya mana yadda ake yin sa: wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Suna koya daga waɗannan, wato abin da za su raba tsakanin mutum da matarsa. Da haka a cikin nau'in sihiri guda tara, akwai sihirin da ake zuwa a yi domin a sa ƙiyayya tsakanin wani da wance, ko tsakanin ɗa da uba, ko mata da miji, ko aboki da aboki, a yi sihirin da za a raba su saboda suna zaman soyayya. Wannan shine sihiri na farko. Sannan na biyu, akwai sihirin da ake kuma don a ƙulla ƙauna, wato sihirul mahabba, wanda ake yi kama a ce a je a wa wani sihiri ya so wance, ko wance ta wa mijinta sihiri ta shanye shi, ta mallake shi, ta haɗiye shi, sai abin da ta ce za a yi za a yi. Wannan shi ma nau'i ne na sihiri. Sannan na uku akwai sihir takhayil, wanda an wa mutum irin wannan sihiri sai ya dinga yawan waswasi, yana ganin abubuwa ba yadda suke ba. Sannan akwai na huɗu, shine sihirul junun, wanda ake wa mutum sihiri don a haukata shi, ya dinga tsince-tsince, ko ya dinga kyakyacewa da dariya, ko ya shiru, ko ya zama cikin datti ko ƙazanta, da nau'in masu yin wannan sihiri. Sannan na biyar akwai sihirul khumuli, sihirin da ake a hana mutum sakat, ya zama baya motsi, baya magana, sai dai ya shiru, ya daina magana, ya daina shiga harkar kowa. Shi ma wannan nau'i ne na sihiri. Na shida akwai sihirul hawatif. An kulla mutum sharri na wannan sihiri, sai dinga jin ana kiransa a waje in yana ɗaki, ko in yana ɗaki ya ji ana kiransa a waje, ko ba mai kiransa, sihiri ne kawai aka yi masa. Sannan na bakwai akwai sihirul mardi. Sihiri za a wa mutum sai ya ji kawai ciwo ya kama shi, ai ta zuwa asibiti, ai ta neman magani, kuma ba a samu magani ba ko ba a warke ba. A je a yi aune aune a ce ba a ga komai ba, kuma shi gashi yana jin ciwo a jikinsa. To shi ma wannan nau'i ne na masu makircin sihiri. Sannan na takwas akwai sihirin nazif, wanda aka fi yi wa mata, wato a ƙulla mata makirci, a yi mata sihiri, sai ta zubar jini, a je a yi ta neman magani, jini ya ki tsayawa. Shi ba jinin al'ada ba, shi ba jinin haihuwa ba, shi ko ba jini na wata larura ta zahiri ba, ko duk sanda miji ya kewayo ɗakinta sai jini. To wannan shi ma wani nau'i ne na sihiri. Sannan na tara akwai sihiru ta'adilin zawaj, wato sihiri za a ƙullawa mace ko namiji kawai sai ya ji baya son aure, ko duk wanda ya fito neman aurenta ba zai dawo ba, ko shi kuma duk inda ya je neman aure ba zai samu ba, ko kuma da an mata magana aure sai ta fashe da kuka, ta ce ba ta so, gashi ta gandame ta yi shekaru amma ba magana aure a gabanta.
Ko an ta zuwa neman aurenta, mutum ya zo sau ɗaya, ya zo sau biyu, ba zai dawo ba. To wannan shi ma nau'i ne wato na sihiri. Wannan su ne hanyoyi guda 9 da wani babban malami ya bincike a cikin littafin Sarimul Battar ya kawo cewa waɗannan su ne hanyoyi da ake ƙullawa wato ainihin mace ko namiji wato sihiri domin a nakasta su ko kuma a cutar da su. Kuma dama daga jin sihiri ka san ba abu ne na neman lahira ba. Duk wanda kaga yayi sihiri to duniya yake nema. Saboda kaga tunda neman duniya ake yi, babu magana Allah a ciki, ba magana lahira, babu magana neman tsira ga masu yin sihiri akan kansu ko siwa wani sihiri. Da haka ne musulunci ya haramta sihiri. Kafin a kai ga yi wa mutum sihiri, akwai hanyoyi da malamai suke ba da shawara mutum ya yi ƙoƙari ya tsare kansa, wato ya nemi hanyar da zai tsare kansa kada sihiri ya kama shi. In kuma an masa sihiri, akwai hanyoyi da aka faɗa waɗanda za a bi domin neman mafita daga wannan wato sihiri da aka wa mutum ta hanyar neman addu'a da kuma neman kariya daga wajen Allah da neman tsari da kuma neman wato Allah ya kori wannan sihiri ko ya ɓata shi ko ya lalata shi. Hanyoyin da ake wayar sihiri guda biyu ne. Akwai hanya ta shari'a, shine addu'o'i da karatun Ƙur'ani. Akwai kuma hanya ta tsafi, shine a koma wajen matsafan a ce su yi tsafin ko su ware tsafin da kansu, su kuma su je su lallashi shaiɗanun da aka haɗa kai da su domin su ware. Wannan hanya ita kanta haramun ce, a yi amfani da sihiri wajen ware sihiri. Amma a yi amfani da ruƙa ko addu'a ko kuma magunguna waɗanda shari'a ta amince da su wajen ware sihiri, wannan shi ya tabbata a shari'a kuma ya tabbata tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana yin wannan. Duk haka fatanmu shine Allah ya tsare mu daga ƙulle-ƙulle da makirce-makirce da tsafe-tsafe na masu sihiri. Kuma abin da ya kamata mutum ya dinga yawaita karatun Ƙur'ani da yawan zikiri da addu'o'in safe da na yamma da na shiga gida da na shiga ban ɗaki da sauran addu'o'i da suka zo a cikin littafin Hisnul Muslim domin neman tsari da kariya daga makircin masu sihiri. Akwai wasu hanyoyi da malamai suka kawo waɗanda ake ba mutum shawara ya lizimce su domin ne tsari daga masu sihiri kafin ma a yi maka sihirin. In kuma an yi to sai dai a nemi magani, amma kafin a wa mutum sihiri akwai hanyoyi da malamai suka lissafa wanda ya kamata a ce kowane musulmi ya riƙe waɗannan hanyoyi kuma ya amfani da su domin neman tsari da kariya daga makirce-makircen masu sihiri. Hanya na farko shine mutum ya dinga cin dabino ƙwaya 7, musamman ma ajuwa, saboda annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama a hadisin Bukhari, wanda yake karin kumallo da dabino ƙwaya 7 ajuwa, in an masa sihiri ko an sa masa sammu a abinci ba zai cuce shi ba. Na biyu, zama da alwala, domin shi ma yana kare mutum daga sihiri. Na uku shine yawan sallah a cikin jam'i, mutum ya dinga sallah 5 ɗin a jam'i. Sannan na huɗu, ƙiyamun laili, mutum ya dinga yawan ƙiyamun laili. Sannan na biyar, neman tsari lokacin da mutum zai shiga ban ɗaki, ya ce bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'isi. Sannan na shida, mutum ya dinga neman tsari lokacin da zai shiga sallah, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min nafkhihi wa nafthihi wa hamzihi. Wannan shi ma yana tsara mutum. Na bakwai, idan mutum ya aure, ya wa mata addu'a ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Na takwas, mutum ya buɗe rayuwarsa ta aure da yin sallah raka'a biyu shi da matar, domin wannan sallah raka'a biyu tana jawo alheri, tana tunkuɗe sharri. Sannan mutum zai je ma iyalansa ya ce bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibu shaytana ma razaqatana. Idan Allah ya kaddara da a tsakaninsu, shaytan ba zai cutar da shi ba. Na goma, mutum ya dinga alwala kafin ya kwanta bacci, kuma ya karanta ayatul kursiyu, ya karanta qul huwallahu da falaki da nasi. Shine na 11, mutum ya dinga karanta suratul baqara ko ya dinga karanta amanar rasulu da ayatul kursiyu da falaki da nasi lokacin da mutum zai kwanta bacci. Kuma ya dinga zikiri kafa 100 bayan sallar asuba. Wannan shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kayi kafa 100 ko ki kafa 100 bayan sallar asuba. Manzo Allah ya ce wanda ya wannan daidai yake da ya'yanta bayi guda 10, kuma daidai yake da za a bashi lada 100, a gafarta masa zunubi 100, a kuma tsare shi daga shaiɗan a wannan rana har sai ya yammatu, ko babu wanda zai zo da mafifici fiye da abin da ya aikata sai wanda ya aikata haka ko fiye da haka, kamar da ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim.
Sannan ya dinga yin zikirin nan kafa uku da safe: bismillahi lazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim. Yayi uku da safe, uku da yamma. Annabi ya ce ba abin da zai cuce shi in yana wannan. Sannan ya dinga yin wannan addu'a: bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, idan mutum zai fito daga gida. Haka kuma da yamma ya karanta wannan addu'a. Duk sanda mutum yake karanta wannan addu'a bayan sallar asuba da bayan sallar magariba, babu shaiɗan ɗin da zai iya cin nasara a kansa. A'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri tawariqil layli wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. To wannan addu'a mutum yana yin ta zai nemi tsare. Da kuma a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Sannan mutum ya dinga yawan karatun Alkur'ani da saurarensa. Waɗannan suna cikin abin da suke ba mutum kariya daga sharrin shaiɗanu da iblisai. Allah ya tsare mu baki ɗaya.
Amin ya Allah. Malam, za mu fara da tambayar da wani bawan Allah ya aiko, yake cewa akarmakallah, ya yi auren saurayi da budurwa ne da wata yarinya, amma a daren farko da aka kawo amarya sai ya gane cewa matar tana da illa, domin ko yatsunta dukkansu a haɗe suke. Ice malam, akwai wata shawara da zaka bashi, musamman ma da yake har yanzu bai kusance ta ba?
To, ana buƙatar yin bincike kafin aure, bincike ta ɓangarori guda huɗu. Na farko, a binciki addinin namiji ko mace, a tabbatar masu riƙo ne da addini. Na biyu, a yi bincike a kan halayensu, a tabbatar cewa halayensu duka masu kyau ne. Na uku, a yi binciken lafiya, a tabbatar cewa ba ta da wani ciwo da zai ɗauka ko ba da ciwon da zai sa mata. Sannan na huɗu, a duba cewa ba su da wata nakasa da ɗayan ba zai so ba idan bayan aure. Kamar wani abun ba ciwo ne da za a ɗauka ba, kamar tana da ƙafa ɗaya ko tana da ido ɗaya ko tana da hannu ɗaya ko tana da wani larura wanda zai hana ta rayuwa, ba ta ɗauka ba ce. Amma kuma wato ya kamata a yi wa mutum bayani kafin a ɗaura aure. Ta fito mar da ƙafa ta ce, to kaga 'yan yatsu na a haɗe suke waɗannan. Saboda haka kuma a haka na taso, in kana so na haka shi kenan. Abin da ya kamata su yi kenan. To amma kasancewa mace ta zo da haɗaɗɗun yatsu ai ba yana nufin cewa wata illa ce da mutum zai ɗauka ba. In dai kana son ta tsakani da Allah, kasancewan Allah ya halicce ta, to in yakka ce aka haifa da haka, ya za ka yi da ita? Saboda haka wannan ba illa ce da za ta sa mutum ba zai zauna da matarsa ba, tunda ba ciwo ne da za a ɗauka ba. Kuma wataƙila ma in aka je asibiti za a iya raba mata yatsun. Kuma wannan ma ba illa ba ce. Saboda haka ni shawara ta, in dai har kana son ta tsakani da Allah, ka aure ta ne saboda addininta ko saboda mutuncin iyayenta ko saboda ƙimarta ko saboda iliminta ko saboda nagartarta, sai ka ga wannan illa ƙwaya ɗaya wanda ko ba ɗauka za a yi ba, to in ni ne kai ko kuma shawarar da zan baka, ka zauna da ita tsakani da Allah, ka ɗauka wannan wani nau'i ne na jarabawa Allah ya maka. Kuma duk sanda mutum yake ƙoƙarin sai ya kauce ma komai na jarabawa, to matsala ne, domin kai ma Allah zai iya ɗorawa ɗanka. Idan ƴarka ce Allah ya ɗora mata haka, ai ba za ka so a guje ta saboda wannan ba. To da haka tunda an riga an yi, shawara ta, ka zauna da ita haka, ka yi haƙuri, shi ya fi dacewa.
Na'am.
In kuma ka ga cewa in ka zauna da ita a hakan ba za ka nutsu ba, hankalinka ba zai kwanta ba, ba za ka mata adalci ba, ba za ta samu kyakkyawan riƙo da gare ka ba, to ƙara ka sallame ta, shi ya fi sauƙi.
Masha Allahu. Akaram kalla, wannan kuma ya ce sanya zobe a hannu bayan ado akwai kuma lada da za a iya ba mutum idan ya sanya?
To sanya zobe kamar yadda ka faɗa ado ne, kuma wani lokaci yakan zama sunna. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa zobe a ɗan yatsansa na dama kuma ya sa a ɗan yatsansa na hagu wanda ake kira khinsir. Wato daga wannan ɗan ƙaramin na ƙarshe mai binsa. A nan Annabi ya sa hannu zobe a hannun dama, wataran kuma ya sa a hagu. Har an samu hadisai da dama waɗanda suka tabbatar da cewa Annabi ya sa a hannun dama, ya sa a hannun hagu, kamar yadda za cikin Sahihu Muslim. Kuma al-Imam Nawawi ya yi dogon sharhi akan wanne za a rinjayar cikin biyun. Daman za a rinjayar ko hagun za a rinjayar, ko kuwa canzawa mutum zai dinga daga yau ya sa a wannan ya sa a wannan, kamar yadda Sheikh Albani ya rinjayar da cewa mutum ya dinga canzawa, ya sa a dama ya sa a hagu. Sannan shi zoben iri uku ne. Akwai zoben da sa shi haramun ne, Akwai kuma zoben da sa shi makaruhi ne, akwai kuma zoben da sa shi ja'izi ne, ya halatta. Zoben gwal sa shi haramun ne. Manzo Allah ya ga wani da zoben gwal, ya kama hannunsa ya cire zoben iwurgar, ya ce ya ɗayanku zai ganganta ya ɗauki garwashin wuta ya makala a hannunsa? Kaga ya nuna kenan wato a nisanci wannan.
Na'am.
Sannan kuma sai ya je mutumin ya sawo na ƙarfe, sai manzo Allah ya ce to ai wannan ya fi wancan illa, domin wannan adon ‘yan wuta ne. Shi ma ya cire wannan. Saboda haka sai ya je ya sawo na azurfa, sai annabi ce to wannan yayi. Da haka kenan namiji shi an halasta masa ya sa zobe na azurfa. Ita kuwa mace za ta iya sa na azurfa, za ta iya sa na gwal, ita ta yi ado da gwal ba laifi.
Na'am.
Ga kuma namiji da macen an hana su sa zoben ƙarfe, baƙin ƙarfe, domin shi ƙarfe ai maɗaurin wuta ne. Allah yana ta faɗan zai ɗaura ‘yan wuta, zai dake su da ƙarfe, zai ɗaure su da ƙarfe. To shi yasa ba a so mutum ya wa kansa fata ya dinga maƙala ƙarfe. Ka gani, walahum maqami'u min hadid. Ka gani, silsilatin zar'uha sab'una zira'an. Ka ga da aka yi magana ƙarfe sai ka ji wuta wuta a gurin. To shi yasa ake so mutum ya baya baya da kwalliya da ƙarfe.
Haka ne.
Ƙarafa dama ankwa ƙarfe ce, kaga mari ƙarfe ne, sasari ƙarfe ne. To kaga mutum bai kamata ya dinga wa kansa fata yana ɗaura ƙarfe a jikinsa ba, tunda ƙarfe ba maɗaurin arziki ba ne. To amma azurfa kaga ai abu ce mai daraja, namiji ya sa azurfa, mace kuma ta sa azurfa ta sa gwal. Da haka namiji da mace kasi ado da ƙarfe, mace kuma za ta iya ado da gwal, za ta yi ado da azurfa. Shi kuwa namiji sai dai ya ado da azurfa, kai agogon azurfa, link na azurfa, kai bairo na azurfa, kai bajo na azurfa, da sauran abubuwan da namiji zai iya kwalliya da shi a shari'a in azurfa ce babu laifi, amma banda gwal, banda ƙarfe.
Eh, amma na san akasarin mutane ma yanzu akramakallah ba kowa zai iya gane wanne ne gwal wanne ne azurfa ba, kamar akwai wani siffa da za a iya siffanta mutane.
Gwal ai gashi nan ja na mata, azurfa ku ai fara ce. Gashi nan mutum ya je siya ya tambaya zai, kuma gashi a fili a rubuce wannan ƙarfe ne, ana ma rubuta a jiki wannan ƙarfe ne, a rubuta wannan azurfa ce, a rubuta.
Na'am.
Kuma ma ai daga jin farashin ma in ka taya za ka san abin ƙarfe ya fi arha akan na azurfa, na azurfa ya fi arha akan na gwal, gwal ya fi tsada a wasu lokutan.
Na'am. Eh, akramakallah mai tambayar ya ƙara da cewa shi zobe a ba mutum ya sanya a hannu shi ya fi alkhairi ko kuwa ya saya da kuɗinsa?
To wani ya baka ai kyauta ce, in kaga ya dace da shari'a sai ka sa, ka siya da kuɗin ka ma kuma shi ma alheri ne. Sai dai akwai wani abu da ake yi na wato wai zoben aure ko zoben soyayya, wanda za ga a wasu ƙasashe ma shi kansa zoben yana da alaƙa da auren.
Na'am.
Sai ka ga duk mai aure yana da zobe, shi sunansa zoben aure. Kuma za a sa shi har addu'a ake yi irin ta coci da sunan Allah da ɗa da ruhi mai tsarki. To kaga wannan ai mutum ba zai wannan mutum da wani aƙida ce da wani addini, ko bai kamata a shigowa da musulunci addinin da ba nasa ba, ko aƙidar da ba tasa ba, ko al'adar da ba tasa ba, ko mu'amalar da ba tasa ba. Saboda haka wannan zoben soyayya da ake cewa wane ya samu wance zoben soyayya ko ta sa masa zoben soyayya, ita soyayya a musulunci ba a zobe take ba, a zuciya take. In kana son mace ba maganar zobe ko ba zobe, kawai ka riƙe ta har abada, ku yi samartaka tare, ku yi ƙuruciya tare, ku tsufa tare, ku mutu tare. Haka ake son soyayya a musulunci, amma ba maganan in na cire zobe na cire so ko in na sa zobe na sa so, wannan ba al'adar mu bace. Soyayya a musulunci muhimmin al'amari ne wanda ya fi ƙarfin ya tsaya a zobe kawai.
Akramakallah wannan kuma ya ce akwai wani yaro da ya lura yana zuwa wajen ‘yarsa zance. Ya ce amma bai taɓa ganin yaron nan ya bar hiran nan ba ya tafi sallah. Ya ce wace shawara za ka ba shi?
To akwai laifinka, akwai laifinsa.
Na'am.
Dan me zaka bari a zance da ‘yarka har a daɗe haka, har ma a shiga lokacin sallah? Kaga ‘yar taka ma bata tafi sallah ba kenan. Tunda in ta tafi sallah shi ya tsaya.
Haka ne.
Kuma kaga ‘yar taka ma akwai laifi tunda ba za ta ce wa saurayin ta tafi kai sallah ba. Zaka ita ya kamata ‘yar ko kai ka ce kai ku dakata haka da zancen nan, tafi kai zo mu tafi masallaci, ke kuma tafi gida ki sallah. To kaga kai ya kamata ba wai zura masa ido za ka yi kana kallon sa yana zance da ‘yarka, ‘yar bata tafi sallah ba, shi bai tafi sallah ba, kaga duka suka yi laifi. Kun wa yanzu an fara nuna maka inda za a. Kaga tun yanzu ‘yarka da saurayinta sun gaya maka cewa soyayya ta kawo su ba sallah ba. To kaga ko dai ka gyara abin tun yanzu ka ce to ku tashi ku tafi sallah, kai zo mu tafi masallaci, ke tafi gida ki sallah, ko kuma in ka fahimci a'a haka al'adarsa take shi baya sallah, to kaga ya nuna maka bai cancanci ya auri ‘yarka ba. To Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu, addininsa da halayensa, haka ce ka bincika. To kaga yanzu ya bincika ma da kansa cewa baya sallah, kuma wanda baya sallah zaka bashi yarka. In ma an ɗaura auren aka ga baya sallah, karɓo ta ake yi, balle kuma tun kafin a ɗaura an ga baya yi. In kuma ka fahimci kawai sakaci ne na samari, kawai sai ka burgage shi cewa zo mu tafi masallaci. Kai kuma haka ake zance ba sallah, ke ma tafi ki sallah. Ta je ta kawo masa buta ya yi alwala ya tafi masallaci. Kuma kaga ita ma yar taka ya kamata ai ta ce to kai ya an kira sallah baka tafi ba, barin kama buta. Da kaga sai a taimaka masa in akwai banɗaki zagaya ya tafi ya sallah.
Na'am. Me kana Zara Nasarawa ya ce akramukallah yana yawan ganin samari suna tara farce da yawa ko dai a ƙafa ko a hannu. Ya ce menene matsayin tara irin wannan farce a musulunci?
To, kamar yadda muka shina a al'ada ta musulunci da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai yanke farce, kuma yana cikin abin da ake kira sunanul fitra, wato sunnoni da ake aiwatar da su a jikin mutum, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya tabbata a hadisin Nana Aisha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa 10 yana daga cikin sunnonin fitra. Akwai datse gashin baki, akwai cika gemu, akwai yin aswaki, akwai shaƙa ruwa, akwai yanke farce, akwai wanke tsakanin yatsu, akwai aske gashin hammata da gashin gaba da kuma yin tsarki da ruwa, sai kuma kurkurar baki. Wannan ya tabbata hadisin Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Haka ne ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda 5 suna cikin sunnoni na fidira, wato yin kaciya da kuma aske gashin gaba da rage tsawon gashin baki da yanke farce da kuma aske gashin hammata. To kaga kenan musulunci bai yadda tunda an ce ka yanke farce ba ana nufin ka yanke na hannu ka ban na kafa ba, ko ka yanke na kafa ka ban na hannu, ko ka yanke na hannun dama ka ban na hagu, ko ka zaɓi wasu yatsu ka yanke musu hannu wasu ka basu zaƙo-zaƙo. Wannan da kaga ɗanka da wannan to maza ka kirawo mai abin da a zo a yanke masa farce, ka ce maza ka yanke su gaba ɗaya. Musulunci bai yadda, kamar yadda bai yadda a raba gashin kai a aske wani guri a bar wani guri ba, wanda ake kira ƙaza'u. To haka nan bai yadda da yanke farce a yanke wani a bar wani ba. Kuma wasu lokuta ma wasu kan yi zargin irin wannan wasu alamu ne na wasu ƙungiyoyi ko na wata aƙida ko na wani club ko na wani society wanda kaga ɗanka ya shiga wani al'amari. Wasu kuma sukan ce a saboda wasu suna amfani da farcen ne wajen yin wasu ayyuka ko kaza, sai a ce a'a musulunci kawai a aske shi a cire shi gaba ɗaya.
Na'am.
To abin da ya kamata mu yi kenan.
Masha Allah. Malam, mun gode ƙwarai da ka samu damar halartar wannan shiri aka amsa waɗannan tambayoyi waɗanda muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Masu sauraro, duka duka da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokacin. Sai kuma lokaci na gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan masu tambaya na iya aikowa zuwa ga lambar da muka saba bayarwa 08036294881. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin, da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku shi, da dukkan waɗanda suka taimaka domin kammaluwar shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.